Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiyar abin da ya faru da jarumi Adam A. Zango dangane da hatsarin da ya yi daga garin Kaduna zuwa Kano, kamar yadda a yanzu haka Adam A. Zangon yana cikin wani hali, sai dai mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin halin da yake ciki, domin motar da aka yi hatsarin da ita ta yi matuƙar ragargajewa. A yanzu haka mai sauraro, kai har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika kuma za ka ji irin halin da jarumi Adam A. Zango yake ciki a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu maka cikakkiyar, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wato Adam A. Zango ya gamu da hatsarin mota. Kamar yadda a yanzu haka labarin ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali, haka zalika masoyansa a yanzu haka su ma sun shiga cikin wani hali domin jin yaya halin rayuwar tasu take a yanzu haka. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka sun shiga cikin ɗimuwa. Wannan lamarin da ya faru, an ta bayyana hoton motar Adam A. Zangon wacce ya haɗari da ita du ta lallome. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka yi ta tunanin cewa Adam A. Zango ya daku sosai, haka zalika ya ji ciwo sosai, domin yadda motar ta jigata, to haka wanda yake tuƙa ta shi ma zai jigata a tunanin mutane, domin motar ta yi matuƙar dagargajewa sosai. A yanzu haka mai sauraro, Adam A. Zango ya fito shafinsa na Facebook inda yake cewa masoyansa su kwantar da hankali domin jikinsa da sauƙi, ba kamar yadda mutane suke tunani ba ne ba. Kamar yadda a yanzu haka kowa yana bayyana cewa Adam A. Zango mutum ne na gari, haka zalika mutum ne wanda yake kishin masoyansa. A yanzu haka jarumin ya bayyana cewa kowa ya kwantar da hankalinsa domin da sauƙi. An bayyana cewa jarumin ya daku a ka ne, domin kuwa ya samu matuƙar rauni a kansa, amma a halin yanzu waɗanda suka je duban nasa sun bayyana cewa jikin nasa da sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya Adamu ya yi accident ɗin mota, ma'ana Adam Zango. So Ubangiji Allah ya kiyaye gaba Baba Ado. Mutane muna taya ka jajen wannan abin da ya faru. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kaɗe yau da bala'i, sannan kuma a ci gaba da addu'a Baba Ado, ka san kai ɗin ne ɗin. To Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Insha Allah wannan abin sai ya zama alkhairi a tattare da rayuwarka. Sannan ni Murja ina maka fatan alkhairi a koyaushe, sannan babba babba ne ko a gidan giya. Adamu, Ubangiji Allah ya kare ka. Allah ya sa ka fara ne. Maybe wani abin ne Allah ya takwaban maka shi ya faɗo da shi a iyakan wannan abin. To mun gode wa Allah iya hakan ma Allah ya ban mana kai da ranka, kuma insha Allahu lafiya za ta samu. Kuma abin da kai asara kai rashi, insha Allahu Allah sai ya mayan maka da dubinsa. Ubangiji Allah ya kiyaye, amma ba wani abu ne ba da mutane za su tada hankalinsu. Insha Allahu ana nan ana ta ƙoƙari, Allah ya bashi lafiya.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne ina zaune kwatsam kawai sai na ga abin da ya firgita ni. To, abokin sana'a mu dai Adam A. Zango, Allah ya jarabce shi da hatsari a hanyar Kano. So muna kira ga 'yan uwa da masoya baki ɗaya, Allah mu sa shi a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tada kafaɗa, Allah kuma ya sa hatsarin da ya zame mashi kafara. So shi yasa 'yan uwa ake so a koda yaushe a ringa addu'an za a fita da wasu abubuwa. To muna da yaƙinin addu'an da yi ma shi yasa Allah ya kawo mai sauƙin abin. Wato addu'a mai kenan, mu daina wasa da azakar a wuraren da muke harkoki da wuraren fitanmu da yawonmu da me da sauransu. In za mu fita daga gida mu azkar, kamar yadda aka manzo Allah ya yi bayani da la'asar ma in yayi azkar, in za a kwanta ma ya azkar. To Adam A. Zango mai gida, muna ma addu'a Ubangiji Allah ya tada ka faɗa. Sannan kuma mun ji labarin MD Ali Nuhu, Sarki Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin ɗawainiyan komai da komai, shi ma mu sashi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi.
Wato kun ga da soyayya tsakanin su tun da har yanzu. Wannan abu ya burge ni. Allah Ubangiji ya tada kafaɗa, Allah ya sa kafara ne, Allah ya ji kan iyayenmu da wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Mai magana Ambassador Zahraddeen Idris Bamalli, sarkin waƙan Sarkin Zazzau. Fata za mu wani lafiya.
To a yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi wa jarumi Adam A. Zango, kuma me za ka iya cewa dangane da wannan hatsarin motar da ya faru da shi? Muna fatan Allah ya sa kafara, kuma Allah ya tashi kafaɗinsa, amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka taya a jarumi Adam A. Zango da addu'a, Allah ya tashi kafaɗinsa. Amin summa amin. Haka zalika kuma wanne fata za ka yi dangane da lamarin rayuwar Adam A. Zango? Shi ma ka bayyana mana a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.